KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Da misalin ƙarfe 2 saura minti 3 ne a yau Laraba 6 ga watan 5 shekara ta 2026 jirgi sawu na uku a ci gaba da jigilar maniyyata aikin hajjin jihar nan ya tashi a filin sauka da tashin jiragen saman ƙasa da ƙasa na Sir Ahmadu Bello da ke nan birnin Kebbi. Jirgin mai ɗauke da maniyyata aikin hajjin da suka fito daga ƙaramar hukumar mulki ta birnin Kebbi da kuma wasu jami'an gwamnati. Jirgin wanda ya ɗauki maniyyata da suka kai 429.
Da kuma wakilai na gwamnati da suke cikin wannan jirgi a yau 6 ga watan 5 shekara ta 2026. Allah subhanahu wata'ala ya sa muna tare da shugabanninmu wayanda Allah ya sa su ne mutanen da za su sa ido akan aikin hajjin da za a gudanar su na wannan shekara ta 2026. Ga al'ummar da ke wannan cikin jirgin nan, idan kowa ya tashi, kowane mahajjaci ya kwantar da hankali ne ga abin da za a faɗi. Jirgin nan ya ɗauke ku, ba sani ba in kowa na gani, in kowa ya dibi gaban passport nashi zai ga wata lamba tana nan wadda ke da tana da kalar wari da ɗayan haki, kuma ga jikin wannan lambar an rubuta motar da zaka shiga. An sauƙan ma kowa wahala cewa ina yake, ina yake. Akwai wakilanmu waɗanda suna garin Madina suna jiran ku yanzu haka. Idan kun sauka Madina za ku nuna musu passport ɗinku, su da sun gani sun san motar da za su je su kai ka kai tsaye, domin ka samu sauƙi na shiga cikin mota, ka samu sauƙi na samun katin ka ta Nusuk ɗinka. Jama'a, muna kira gare ku, ku zama jakadu na gari waɗanda za su yi biyayya ga dokoki na ƙasar Saudi Arabia, ga kuma irin dokoki waɗanda hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta shar'anta ga al'ummar Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Ambasada Ismail Abba. Wannan kuma jiha a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu mai girma gwamnan jihar Kebbi ta hannun hukumar alhazai, duk abin da ya kamata a koya muku na ibada da wake ka'idodi da abin da ya kamata ku yi gwargwadon hali, mun saukar da wannan nauyi. Abin da ya rage shine biyayya da da'a akan abin da aka faɗa muku. Da wannan nake so in ƙara faɗa muku, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya ɗauke mu kowane mahajjaci nauyin hadaya wadda in ya je ƙasar Saudi Arabia bi iznillahi ta'ala zai yi. Baya ga wannan, kowane mahajjaci za a bashi harami. Harami mun yi launching, mun ba da jirgi na ɗaya, mun ba da jirgi na biyu. Wannan jirgi na uku, shi jagoran ku Alai Zayyanu zai je Madina ya karɓo harami na kowane mahajjaci a bashi domin ya gudanar da umara ita. An yi wannan ba don komi ba domin a rage mu mutane riƙon kaya da yawa, amma wancan mun yi domin kowa ya shaidi wannan abin. Na tabbatar da dukkan wanda an mahajjaci wanda ya shigo cikin wannan jirgi ya anshi sabulun wanka, ya anshi sabulun wanki, ya anshi man shahi, ya anshi slippers. Wannan kyauta ce daga iyalan mai girma gwamna, Hajiya Zainab Nasare da Hajiya Nafisa. Kuma muna roƙon ku alhazai a yi musu addu'a ta alheri ta gamawa lahiya da wannan mulkin da Allah ya ara musu. Muna kira gare ku a yi addu'a ga ƙasa, ku yi addu'a ga kawunanku da iyalanku da ɗiyanku da jihohinku da garuruwanku da gidajenku da masoyanku da maƙwabtanku. Ku yi addu'a ga shugabanni waɗanda Allah ya bamu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnan jihar Kebbi kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da dukkan shugabannin da ke cikin wannan gwamnati. A roƙa musu Allah ya sa a gama wannan mulki cikin amincin shi da yadda shi, domin jama'a, addu'ar ku ita ce za ta ƙara ƙarfafa shugabanni domin su ƙara biɗo abubuwa na alheri. Yau in kun diba wannan jirgin da zai tashi, mun kwana tare da ku a hukumar jin daɗin alhazai, muna tare da ku tsaye, ga uwayenmu Amirul Hajj da sarakunan mu da manyan manyan mutanen da Allah ya bamu, ga su tare da ku domin su shaidi cewa kun tafi lafiya lau. Akwai soyayya da ta wuce haka? To wannan soyayya, abinda an maganinta, abinda an sakamakonta shine addu'a.
Mai kyau zuwa ga shugaba, zuwa ga wayannan shugabanni. Da wannan nake son ya amfani da wannan dama in kira shugabanmu Amirul Hajj na wannan shekara, retired Controller General Ahmed Jafaru Jega, domin ya samu kalmomin da ya ce ma alhazai na wannan shekara insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da hukumar ƙasar Saudiya ta gindaya. Na ɗaya, na gani a social media cewa ba a ɗaukar hotuna yanzu. Ɗaukar hoto.
Yaba kyauta tukuici. Sannan gwargwadon hali, in dai mutum ba minahici ba, ya san gwamnati da ta yi ƙoƙari, dan ba yau an ka fara yi ba, kuma kowa ya ga bambanci. The difference is clear, kamar yadda Bature ya ce. Don haka muna roƙon ku mutane da ku tsaya ku duba da irin aikin alkhairin da gwamnan mu ya yi. Don Allah ku mara muna baya, kuma muna roƙon ku ƙara sa mu cikin addu'a ku. Ubangiji Allah ya bashi wannan kujera cikin sauƙi, Allah ya maimaita mashi ita ba tare da wata wahala ba.
Gaskiya babu. Alhamdulillah, ba mu da komai.
Kaddari muna cikin waɗanda za su je ƙasa mai tsarki wannan shekara da taimako da ma'aikata ta mai girma gwamna. Kuma muna ƙara godiya gare shi bisa ga ƙoƙarin da yake ganin a bi hanyoyi na daɗaɗa ma alhazai kuma taimaka musu su yi ibada kamar yadda ake buƙata. Abin da zan ce shi ne, na farko, kira ga alhazai cewa mu zama masu ɗa'a, mu zama masu biyayya, mu zama masu natsuwa, mu zama masu shiga layi inda duk ya kamata a shiga cikin layi. Kada a yi hatsaniya, kada a yi hargowa, kada a yi caca baki, kada a yi faɗace-faɗace, banda zage-zage da sauransu. Saboda dama abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce shi ne, wa man farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. So mahajjaci bai kamata a ci mai cikin hatsaniya ba, bai kamata a ci mai cikin ayyuka na asha ba, bai kamata a ci mai cikin alfasha ba, bai kamata a ci mai cikin faɗace-faɗace ba, bai kuma kamata a ci mai cikin yanayi wanda yake na yaudara da zalunci da cuta da cin amana ga wasu ba. So muna kira ga alhazai cewa a ci gaba da zama cikin ɗa'a da biyayya.
Jama'a, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan gidan talabijin mai farin jini, Ƙauran Gwandu Talabijin, a ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki Yahaya B. Abubakar Ya Ulele, tare da abokin aiki na Suleiman Baƙo, da ni Faruku Umar Mai Nasara muke cewa KGTV.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.